Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma a hannun dama na akwai Musbahu Kano YouTube, yau da shi zamu yi wannan shirye-shirye. A wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 14 ga watan 12 shekara ta 2023, muna tare da Bahagon Ali Kawoje. Kuma Bahagon Ali Kawoje ɗan damba ne daga ɓangaren Gurmaɗa, kuma ɗan damba ne wanda yake ƙoƙari yana kawo result daga ɓangaren Gurmaɗa. A wannan lokaci za mu tattauna batutuwa da dama da Bahagon Ali Kawoje. Na farko za mu tattauna batu na ajan ɗan uwansa Autan na Aisha, wanda za a yi shi ranar Lahadi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Eh ma Musbahu, ranar Lahadi zai zama nawa ga wata kenan?
Ranar Lahadi Zai zama 17 ga wata.
zai zama 17 ga wata. To za mu ce 17 ga watan 12 kenan. Shekara ta 2023 za a yi ajan Autan na Aisha. Autan na Aisha dai ya yi dambe a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa, ya yi wata ɗai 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 har wata 8 Autan na Aisha bai faɗi ba. Kuma Allah ya kawo faɗuwarsa ranar Ladi da ta gabata. Kuma an sa wa Autan na Aisha ajo a wannan gidan dambe. To da farko dai za mu ce Bahagon Ali Kawoje, barkanka da shigowa wannan zaure.
Barka da Aliyu.
Musbahu Kano, da me zaka fara mana?
To a masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah muna wannan guri, wannan zaure, kamar yadda kuka gani na mu tattauna, kamar yadda muke Aliyu Muhammad ya muku bayani cewa yau za mu yi wannan program akan wannan babban ajo da za a yi a cikin wannan gida. Kuma alhamdulillah da duk waɗanda suke kallon mu a faɗin duniya, muna muku fatan alkhairi da bin mu da kuke a harkar wannan wasan dambe na gargajiya a wannan lokaci. Yanzu ga Bagon Alkawoji dai muna tare da shi. Bagon Alkawoji dai babban mu ce yaron shi ko aminin sa ko abokinsa za a yi wa wannan ajo a wannan gida. Da farko Bagon Alkawoji, me ba za ka fara yi wa mutane akan gayyatar wannan ajo kafin mu shiga program ɗin da za mu fara yi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masoyanmu na duk duniya gaba ɗaya ma nake cewa. Muna yi ma kowa fata alheri da kyakkyawan zato. Idan Allah ya kai mu jibi ran Lahadi, muna gayyatan kowa da kowa, da na nesa da na kusa, da na ƙauye da na birni, muna gayyatan kowa da kowa. Ajo Autan na Aisha, saboda Autan na Aisha yaro ne mai lokaci kuma babban ɗan wasa ne wanda muke kuma gurmada muna mu ma alfahari da shi. Saboda an daɗe ba a samu ɗan damben da ya daɗe kamar irin nashi ba, bai faɗi ba. Ya yi wata ɗaya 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 wata 8 a nan a gidan, kuma bai fasa dambe ba. Sai in ce ma kullum sai dambe, ba ma duk sati ba. Saboda tun da ya zo a garin babu Lahadin da ta zo ba a samu damben Kuɗi ba.
kuɗi ba.
Da kudu ne, Jamus ne, ya yi dambe ne ya yi a ƙirga. Haka ga damben gasa ai ba a ce mai ba dambe ne misali. Eh? An samu kuma an yi duk da aka yi faɗi, an yi duk da aka bai faɗi ba. An yi duk da aka yi faɗi bai faɗi ba, sai shekaran jiya Allah ya kawo mai faɗuwa. Ko kuma wannan ba komai bane, dama ai wasa kan haka ne ta gada. Amma dai kawai ni mun gode Allah. Ko ba gaskiya Allah tunda yaron na ai ya ja tsawon lokaci bai faɗi ba.
Bahagon Ali Kawoje, ranar Ladin nan da za a yi ajan Autan na Aisha, wani ɗan dambe da wani ɗan dambe ko gayyata? Na san dai kafin ma mu ce gayyata, na san dai kai a kashin kanka kana da dambe tsakaninka da Ramadan Garba Ramadan.
Insha Allah.
Dambe na ₦100,000.
Insha Allah.
Kaga shi kansa wani babban dambe ne Musbahu.
Na'am.
Wanda zamu iya cewa dambe ne wanda gaskiya an daɗe ba a yi shi a nan gidan ba, ko in ce ma an daɗe ba a yi shi ma a Najeriya ba, tsakanin shi Bahagon Alkawoje da Ramadan Garba Ramadan.
Wannan
Yaro ne kuma mai lokaci, shi ma Bahagon Alkawoje yaro ne mai lokaci.
Gaskiya.
To ga damban ka a ranar wanda za ku fafata da shi.
Wannan
To wa da wa kuka gayyata kuma bayan da damban?
Gaskiya mun gashi yan dambe insha Allah, kuma suna nan tahi. Insha Allah suna nan, wasu za su iso mai, wasu kuma gobe za su taso, don saboda a kasan ana can dambe can ƙauyen Kebbi ya wuri. To akwai yan dambe mu can da yawa, kaga mun gayyaci Manu kanin garkuwa, mun gayyaci Bahagon Ziyanu, mun haɗa mashi akwai a gantsare, Bahagon Mai Takwasara, wuta wuta ya hayan tarasa ba garkuwa ya hayan tarasa ba, kasa ai garkuwan ya hayan tarasa da bago yan tarasa duk suna nan.
Shi garkuwan yayan tarasa da
Yayan tarasa yana nan daidai, wuta wuta yana daidai. Shi ma Dogo Mai Takwasara mun kira shi, yace muna in Allah ya so shi ma mu saurare shi zuwa gobe zai iso. Garkuwan cin da ma jiya mun samu muna da shi, kai ma ka ba mu lambar shi.
Shi ma in Allah ya sa dace, muna tunani in yau da dan Ubangiji yana, muna tunanin zai shigo.
Sarki kenan.
Eh, insha Allah.
Sarki garkuwa kenan.
Wannan babu shakka.
To Musbahu.
Na'am.
Ka san shi in aka ce ajo wani abu ne wanda masoya, rana ce ta masoya.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
Duk wani wanda yake da niyan wani alheri, to a wannan rana ne zai zo ya nuna ɗan dambe shi masoyinsa ne.
Gaskiya ne.
Tunda idan da misali ɗan dambe dambe yake yi, ya kisa ya burge ka, ko kuma an buge shi, in an buge ka, an buge shi, ka zo ka liƙa masa kuɗi. To yanzu ba dambe yake ba, ba damben yayi ba. Ranar da ake karrama shi ne, ka san in shi ajo fa kaman karramawa ne.
Gaskiya ne.
Wato za a karrama ka ne, a haɗa maka ɗan wani abun da zaka je ka tallafi kanka, ka je ka taimaki iyayenka, ka taimaki yan uwanka. To kaga wannan rana ce musawa zamu iya cewa ta masoya, wanda za su zo su gwada wa masoyinsu soyayya.
Gaskiya ne.
Ka san Musbahu, bara in taɓo wani waje guda ɗaya wanda yake ɗan mun ƙaiƙayi, ko in ce wani waje wanda
Ai kafin ka taɓo, Aliyu Muhammad, akwai wani abu wanda na daɗe ina tracing ɗin wannan abun, kuma na yi analysis akan wannan abun. Abun kuma ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Da yawa zaka ga mutane wanda suke ƙasashe da wasu jihohi maƙotan da kuma ƙasashen waje wanda suke ta ɗoki, suke jin daɗin wannan wasa da ake, su turo abunsu, su turo su ce a ba wani, a ba wani, saboda burge su da yake yi da sauransu.
Da kuma ƙasashen waje wanda suke ƙetare.
Musamman Gurmaɗa su ma inda suke ƙoƙari akan yaran su.
A Gurmaɗa Gurmaɗa suna ƙoƙari wallahi.
Su bayar, su bayar, sai dai a ciki ba duka aka haɗa aka zama ɗaya ba. Ba za ka rasa wani gefe ba wanda za ka ga su ba ma wasu wannan, za ka ga mutum yana nesa ma, wani za ka ga yana ta kawo abin da ba shi kenan ba. Misali ita kyauta ai a zuciya ce.
A zuciya ce, gaskiya ne.
Yawwa, a zuciya ce, ba abin da za mu ce.
Kuma wai dan ka ba da kyauta musu bawo, an zo an ba wa dan bi an haska a yanar gizo, ai ba riya bace.
Gaskiya ne.
Wannan mu muka ɗauka saboda kai mai wanda ka ba da ka san cewa an ba da.
An bayar.
Idan misali ba mu zo mun haska ba, inda ba wani uzuri ne ya sa ba mu zo mun haska din ba. In ba mu zo mun haska din ba, ai kai kanka ba za ka ga wani ba zai gani a yanar gizo ya sha'awa shi ma ya ce bara ya koyi.
Yayi ya bayar.
Yayi ya ba da ba.
koyi Ya bayar ba, gaskiya ne.
Amma ka san musu bawo, akwai waɗanda su ba sa kyautan sai iya yi.
Eh, ana samun su da yawa ma.
Akwai ƴan iya yi wanda su ₦5 fa ba su iya ba ɗan damba ba.
Yanzu Aliyu, kamar misali in gaya maka, akwai wani bawan Allah, ni wannan bawan Allah na daɗe ina mamakin mutane irin wannan. Ba cas ba as. Duka bidiyo ko bidiyo ne na sa, wani bawan Allah wai shi ana kiransa wai Mansur.
Eh, a to wannan kuma musu ba ai
Shi wannan Mansur din, Ali Muhammad, ni ya ji ban taɓa dai magana irin wannan da kai ba, amma da wuya in sa bidiyo bai biyo ni wannan ta bidiyo Yayi zagi ba, ya zagi ko ya ga bakan magana ko ya ce kaza kaza.
Yayi zagi. A to musu bawo, bara an gaya, bara an buɗe maka sirrin shi Mansur ɗin.
Mu ba mu taɓa gaya masa
Ai shi wannan kuɗin ƴan damben ma yake karɓa. Shi zai zo, ƴan irin su ne masu zuwa su karɓi kuɗin ƴan dambe, sai su je su musu roƙon Allah, su je su yi musu roƙon Allah. Shi ba bayarwa yake ba, shi in ƴan damben sun samu ne. Shi sai ya zo ya ce ko ya bugo musu ya ce an maka roƙon Allah waje kaza, turo kaza. Ko an maka roƙon Yana can a zaune, shi da ƴan damben yake ci.
Yana can a zaune. To.
Da ƴan damben ai ga ƴan damben.
To zagi, shin zagi abin da son to in gane zagin da yake zagi kamar yan nan yake zagi ko kuma masu
A'a, har ɗan damben ma misali sai ya ce ɗan damben bai ƙoƙari ba, Ya ce ɗan damben bai ƙoƙari ba.
su gane.
Ya ce dan nan bai ƙoƙari ba, ko kuma ya ce a'a, mu da muke dora damban ai mu kaza ne, mu kaza ne, mu kaza ne. To akwai wani abu mamaki, ni mutumin nan anya ma yana yin bacci. Akwai wani bidiyo da na taba saki, ba zan manta ba. Ina ji bacci ne ya ɗauke, ina so in saki bidiyon ban saki ba, sai misalin ƙarfe kusan 2 na dare bidiyon nan na yana hwadawa kan YouTube. Minti 10 ina so zan kashe wayar in duba bawan Allah nan, in duba har ya shiga yayi comment, nace ko bacci ba yayi saboda tsabin masifa.
Kuma comment ɗinsa ba alheri a ciki.
Ba alheri, shi bai taɓa yin comment na alheri.
Wato babu alkawaji.
Gurma ɗin to ko Jamus?
Gurma ɗan ku ne.
An gurma.
Amma dai ba za mu ta To ka gani.
An muna da gurma ɗan ƙwarai irin wannan. Wanda ya zaman to ni ban ma san to wani na gare mu samfu da ma wanda aka ce Mansur.
To mu dai abin da mu dai abin da muka sani gaskiya gurma da mutanen arziki ne.
Gurma ɗan ƙwarai. Yawwa, gaskiya dai.
Wallahi musu ba yaban kai ba, ba wai wannan ba, wallahi tallahi gurma da yan arziki ne.
Ba sai ka faɗa ba.
Saboda kaga misali akwai wani bawan Allah daga Benin Republic wanda kullum ɗaya lokaci ba lokaci wallahi na aiko waɗannan 'yan damban nasu, 'yan wasan su kuɗi.
Tabbas, tabbas. Confirm.
Akwai wani ana ce masa Alhaji Sani Mai Royal, shi gurmaɗa ne, shi ba shi in sai ya aiko da kuɗi ne ma Ya ba dan dambe, sannan zai ce a ga dan dambe dan Allah ya ƙoƙari.
Shiga ƙwarai.
Babu alkaji muna kawo kuna Ka san Allah sani Ka san akwai irin su da yawa, amma akwai irin su Mansur ɗin nan.
sosai. a sosai.
Aliyu Muhammad, ka je da nesa. Misali wanda suke turo sakonninsa, ni ga naune ba jiyo ba. Na shiga cikin yankin Gurmaɗa kuma na sosai, alhamdulillah. Sun karɓe ni hannu biyu.
Ah, sosai ma kuwa.
Duk inda na kewaya nake gaya maka, wallahi billahi akwai wani ƙauye ma da na shiga. Wallahi gidajen unguwar ko ina abinci aka rinka turo min da shi. Wannan ya kawo a ba baƙo, wannan ya kawo, wallahi abin ya bani mamaki.
Musuwa, ban tsaron fashin ka ba. Ai ka san yawancin Gurma da Fulani ne. To kuma ka san ba Fulani ne akwai kara.
Gaskiya ne.
Akwai kunya. Akwai kawaici. To amma shi wannan dan hayan. Wannan dan hayan. Mansur. Wanda yake ci da yan damban, wanda shi kuɗin su ma yake kiran su ya tura masa kuɗi asiri.
ya karɓa ya ce zai nemo
Ya ce zai nemo musu asiri. Iri irin su. To kaga su sun zo sun fake ne su da damban da yan damban suke ci.
Ali Muhammad, wannan abin da ya kamata mu yi guda ɗaya shine, idan Allah ya sa wannan bawan Allah zai shiryu.
A'a, bar a baraka musu ba, baraka je kafin mu tarbar fashin ka ba. Ka san irin waɗannan mutanen. Yanzu dai muna ta bin sa ne da irin wannan siga din, amma ya sani za mu nemo hotonsa mu saka a yanar gizo duniya ta gan shi,
a gane kowaye.
A gane kowaye.
A'a, kafin mu sa hotonsa, me ai masa nasiha, idan Allah ya sa mai ji ne, idan ya ji ya daina. Aibata mutum da zaginsa ko ma ba daidai ba, ba kyau ba ne.
Ba kyau ba ne.
Mansur, kana ji muna gaya maka. In ma ɓoye kake ka fito ka san cewa shi lamari na rayuwar duniya da kake gani, kowa ko mutum ba daidai ma ba, ka ɗauki lambar waya ga ta nan ka kira shi.
Muna sa lambobin mu.
Ba daidai ba, muna sa lambobin mu. Da Allah da Annabi guri kaza baka kyauta baka gyara ka gyara ka gyara, amma ba ka
Tunda baka san wahalar da muke na ɗaukar bidiyon nan ba.
Da muke ba, mu mu tafi garin nan, mu je nan garin nan, muna tare da yan dambe.
Baka san wahalar da
Amma kai burinka ka zage mu ba mu daidai ba, mu tsiyata ne mu, to duka mu dai ba za mu zage ka ba, mu ka zage mu, amma ba mu ga ɗauka, amma mu ne ma nasiha.
Yan damban ma yan damban ma Me ya bari.
Mu ne ma nasiha. Mu ne ma nasiha Mansur, dan Allah ka gyaru. In Allah ya sa ka gyaru, in kuma ba za ka gyaru ba, Allah ya kautar da mu daga sharrinka.
Kuma wai ba musu babu wai dai dole ne sai ka kalla tashan mutum. Idan ka ga abin da bai maka ba, sai ka kalla ba. Akwai bayan Allah, akwai wani bayan Allah ɗazu da na ga ya masa comment. Ana ce masa Hassan. Wannan Hassan din.
Na'am.
Na ga masa kuma yake cewa kai Mansur, ba dole sai ka shiga ka kalla tashoshin waɗannan bayan Allah. Waɗannan bayan Allah suna ƙoƙari. Je su ɗauko bidiyo su zo su sa muku ku kalla. Wallahi baka san wahalar da muke sha ba. Amma kai Mansur ba abin da ka iya, kamar yadda na gaya maka nake faɗa jiya, shi wannan Mansur ba fa Gurmaɗa ba ne. Ba su ba gurma saboda gurma Dan a ci da Gurmaɗa ne.
Dan a ci da Gurmaɗa ne. To
wallahi musu bawo Gurmaɗa, wallahi Allah kaga akwai dai babban shugaba a Gurmaɗa, shi Alhaji ya kashi Ankari. Akwai mataimakin sa Alhaji Siraji Ɗakin Gari. Ba haka alkawoje suna muku alheri ko ba su muku su?
Wallahi suna a'a kan bata shi.
Akwai irin su dan sarkin Gwandu Murtala. Akwai irin su Nura na Gurma. Akwai irin su Su Dakta
Dakta.
Dokta.
Daga Daga Katsina.
can Katsina. Kuma akwai dokta can garin mu kawo.
Akwai kuma dakta, Akwai kuma irin su Farfesa Uba, ko mu ce kaka.
Malam Musa.
Ga su injiniya.
Ga su injiniya.
Hajiya Madina Yamai.
Ga irin su aboki na Usman Sokoto. Akwai irin su Bello Oscar.
To.
Ka gane? Akwai irin su Su Ahmad Makera.
Ahmad Makera.
Duk wannan Gurmaɗa ne, an san su na arziki, an san su Gurmaɗa ne wanda yake mutanen arziki, wanda yake kowa san su Gurmaɗa ne. Akwai waɗanda sunan mu ba zai iya lissafa su ba, amma kai Mansur ɗin nan, kai wallahi ba Gurmaɗa ba ne.
Mu mun san
Kai dai kawai.
Ko Gurma akwai wanda aka ce Mansur ba.
Baka ma san shi ba kenan.
Ni gaskiya ban ma
Akwai wata ₦5 da ya taɓa kawo aka ce wannan daga Mansur.
Wallahi ni ban sani ba.
Akwai ka taɓa akwai musu mu ne da muke kawo saƙon nan.
Aliyu.
Akwai wata ₦5 ko silai da aka taɓa kawo aka ce daga shi daga Mansur.
Ba a taɓa faɗa ba.
Ban taɓa gani ba.
To amma dai yanzu wannan mu tsaya masa iya nan, mu ja masa a layi, mun maka wannan dan Allah ka gyaru, in zaka gyaru Allah ya sa ka gyaru zaka Idan ba za ka gyaru ba kuma sai mu ta addu'a da Allah ya kautar da ku daga sharrinka.
Kuma musu bawo idan ya ci gaba kamar yadda na gaya maka.
Tunda mu dai ba mu ma ba.
Musu bawo.
Ba ka ba, na'am.
Ba za mu, kamar yadda nake gaya maka, idan ma bai daina ba, wallahi hotonsa za mu ɗauko. Kamar yadda yake zuwa yake amshi kuɗin 'yan damban nan. Ya ce zai yi musu roƙon Allah.
Na'am.
Ka gane? Kamar yadda yake kuɗin 'yan damban ya ce
Aliyu, mu jiyo kan program ɗin mu. Wannan bawan Allah idan ya ji nasiha mu to ya ji, mu dai ba ma faɗa da kowa, duk mutanen mu da suke bin mu.
Muna jin daɗi kuma muna farin ciki da biyan mu da kuke yi. Kuma alhamdulillahi, mu ma idan kun ga mun yi ba daidai ba, mu ma ɗan adam ne, ku gaya mana.
Ku gaya mana.
Ku ce wani da Allah guri kaza baka daidai ba, in Allah da zamu gyara. To haka muke so, shine mu'amala tsakanin kai da ni da kai da Mu ku masoyan mu ne, kuma muna tare da ku.
Tunda mu masoyan ku ne.
Saboda haka idan ya ji ya ji, in bai ji ba mu da mun masa nasiha, in ya ɗauka to, in ma bai ɗauka ba to alhamdulillah. A program ɗinmu za mu ɗora kamar yadda kuke gani a gurguje a wannan lokaci. Ga mu ga dai Bagon Alkawaji, har yanzu muna nan. Bagon Alkawaji, da yawa an ga cewa inda kake fafata dambe a gida, wani zubin Bagon Alkawaji ana cewa wai idan ka ɗan taho haka, in ka ga zababura a gidan, za ka yi haka kana ɗora hannu, sai a ga Bagon Alkawaji wani zubin wai yana sakin zaren a hankali, a hankali, a hankali.
Yana kwancewa.
Kana kwancewa. Sai an ga Bagon Alkawaji ya ɗora hannu, kuma da an jima sai a juyo sai a ga zaren Bagon Alkawaji ya kwance. Wai wannan manya-manyan naman kake jin tsoro ko ya, Bagon Alkawaji?
Marajin nan. To ni Allah an duba ni na mai da so in shigo gidan nan in ga yan nan manya manya tsaye. Na san insha Allah za a samu alheri. Sosai mana, saboda gida zai cika. To kuma na san cikin haka nan zan hidda na rabo, su ma sawa za su hidda nasu rabo.
Bagon Alkawaji, baka bawa wasu bawa amsa ba. Kan kaka fita daga kan maudu'in da muke. Yace wai wannan kwanci hannun da kake yi, in ka ga mayu a gidan, wannan kwanci hannun da kake, in ka daure sai ga zaren yana kwanciya yana sauka a ƙasa haka, wai menene yake faruwa?
A'a, ni ban taɓa ɗaure hannuna ba gaskiya. Na kunje, in ka ga na kunje to abokin ne ya nuna min bashi. Amma in dai haka ga na ɗaure hannu, to in Allah so da niyyar dambe ne. To amma da haka na kunje, to kila abokin dambe na ya nuna ya aiko min da sako damben nan bai samu yin shi yau, ko kuma ya yi min hannu ya ce min bai samu damben nan, to sannan in kwance.
Amma
hannuna yana da saurin yami.
Amma an ji an ce wai ka je ka samu autan na Aisha, ka samu dogon garkon Cindo, ka samu garkon Yahan Tarasa, ka ja su gefe ka ce dan Allah ka je a ga an barewa, dan Allah ya kira yaron nan a waya Ramadan, ya ce dan Allah kai su.
Ko a haɗa musu wajen buɗe wani.
Ko a haɗa musu dan da wani, a'a.
To Allah an duba ma ni ai yaro na in ma bai zo ba ai ma Lissafin na ai ma ya gauce ma.
Zaka bi shi. Ya kuce ma.
A sai ma bai zo ai ban ji daɗi ba. Ko ba gaskiya Allah ba.
Amma da gaskiya haka ne, ka samu ka samu to ka samu su garkon
Saboda Allah duba a ta za in je dan dambe zan je in tun a wanda za a haɗa an dambe shi wanda muka saba yi, in je in tunkari Allah duk wanda ya faɗi wannan magana shi dai shi yayi. Ya za in je wanda ya zama muna tunanin ma iya zo gidan ma za mu ji daɗi, za a samu samfota, kuma damben nan za ta yi kyau, saboda ai damben nan ko an so haɗuwa da in ta zo dole sai an
Aliyu Muhammad. Babu Alkawaji, ka zo gidan nan akalla ina ji ka samu kusan wata ɗaya a wannan gida, ko wata 2 za mu ce a wannan gida. Ko dai baka kai wata 2 bai, kana kan tsaka-tsaki. A gaban ka an yi kashe-kashe da yawa, kuma kai ma ka yi kashe-kashe da yawa. A cikin wannan kashe-kashen da aka yi a gaban ka, Bagon Alkawaji, wanda kisa ne wanda kai ya taɓa razana ka, ka ɗan ji tsoro a cikin?
Na razana?
Eh, dan baka tsoro misali kisan.
A to lan kan gaskiya dai ban taɓa ganin wannan kisa ba. Wanda ka razana ni?
Eh.
Wanda zaka ji, wai zaka ji
tausayi, ka tausaya wa wanda aka bige.
Ni dai har yanzu ba a yi kisan nan ba.
Har yanzu ba a yi ba, Bagon Alkawaji.
Gaskiya.
Duk su ma wanda ake a daga mutum, wato to mutane da yawa suna cewa wai idan kana dambe za a ga in ka kai duka baka samu ba kaya haka, kallo ni nan ka ce yatsa kaya haka, wai wannan me nufin?
Wai fulatancin ne ya tashi ko
Eh.
Wannan rashin dace na haka, wannan ban dace ba. In dai na samu an gama, na san
An ce wasu ce fulatancin ne yake tashi.
Ai akwai wani yaro wanda muka yi da shi shekaran jiya. Ka san yaro da ya kasu da aka so. Amma la ni ko rabin tausayi bai bani ba.
A to saboda
Duk da kaso da yi?
Rabin komai ni komai kam. Kai yaro na in ma ai ban ma samu yadda nake so ba.
A wai haka ma baka samu yadda kake so ba.
An daga shi wai an
Ai nan ne na so hannuna ya ce na sami nan. Nan na so ya zamanto in ba nan sai mai dori.
A'a.
To sai Allah ya sa hannuna ya sa ya sauka nan.
A to me yasa kai bayan abokin neman abinci ne?
To ai kaga yaron nan dai yan uwa na ya kai sati 3 yana kamuna, yan uwa na sun nuna mai wani kada kai da bago baka in mai bago. Da Aliyu ma da amma gidan shi ce mai wani ka rabu da bagon nan baka in mai. Ushu na inda na gani ya yi mai magana kai magana hiza billahi an dambe su duka sun ce mai wani ka rabu da bago baka in mai. Shekaran jiya nan da za mu yi, Alhaji Dumi ya aiko Ushu ya ce Ushu ka ga nan kada shi dan nan bai in ma bago. Yaron nan ya rinki da Allah shi sai ya yi da ni.
Bago.
Sun yi duye da suka yi yaron nan kada shi ya ce sai ya yi. To ni kuma shine na so In nuna mai lalle ko ba yau ko ba daga gare ni ba, ko gobe ga wani yaro ma dan uwan shi yana so ya ja wanda rin ya shi zai hana.
Bahagon Ali Kawoje, wai yan kallo suna cewa wai in zaka yi damba da sa'anka wai baka tashi, jira kake sai ya iso gare ka sannan kai ka kauce ka dake shi. Me gaskiya wannan batu?
Dambe kashi kashi take. Iya gunitan dambe kashi kashi take. Saurin dambe kashi kashi, mutane amma masu damben kashi kashi suke. Wani ina faɗa muku, wani in ka haɗu da shi dole sai ka jira shi, wani in ka haɗu da shi kuma dole sai ka je da kanka. Ko ba gaskiya Allah ba?
Akwai badami, akwai bahago.
Yawwa.
Wanne kake jira?
Da hagun da daman kowane takama ana jira. Ana ce ma damben kashi kashi take, abokan damben ma kashi kashi suke. Wani dole sai ka jira shi sannan an za ku wani laya, wani kuma in dole sai ka je da kanka ka tura sako sannan ya zo. Ko ba gaskiya ba? To yan gunin damben ne yake kashi kashi, kowa da abin da wani ga da shi yayi ka sauri hannu.
Kuma Ba tsoro ba ne?
A wani magana tsoro, a to tsoro ne da an shigo hilo menene? Babu wani tsoro tunda duk da haɗon ka yazo dole sai ka wani, duk da haɗuwar da tsoron da komai, duk da haɗuwar ya zo ba mutu wallahi sai ya faɗi.
Wai an ga ranar da shagon fatalwa.
Yawwa, to ai dama ina so in kawo labarin Yawwa.
shagon fatalwa ya buge ka. An ga da yaron nan ka rena shi.
To ka gani dambe da muka yi da yaron haka shi na sa nace muku babu maganan tsoro. Haɗuwar ta zuma ɗan dambe babu, in dai Allah ya riga ya kawo haɗuwar to babu da za a sai an haɗi. Haka ranar yaron Allah ɗan ya sa abin a cikin raina, amma abin bai je min da na so ba. Haka dole na je na dawa. Amma ranar inda ban dawa ba, Allah ya sa abin da zai faru. Kaga shi na sa nace ba tsoro ne ke sa ba wannan abu, bari dai kawai Allah dai shi kiyaye. Amma Allah ranar na yaron nan ranan, amma ai tunda ba a bari ba.
Bago, wai tsaya, baka tunanin shi ma suna yake so yayi da kai ya samu kuɗi, tunda kai yanzu ba wanda zai kamo a ɓangaren ku ya da ka ya samu kuɗi in ba kai ba?
A to ko suna ka so ya to dan da za a yi da gaske ne, shi ma da gaske zai nima da gaske, kuma sa'a yake nema, sa'a nake nema. Ni ya gaskiya dan mana wani ban nemi in kashe shi ba. Ai ni ina dambe da wannan rinja, ai ba kisa ne kan nema ba.
Me kake nema?
Ni ba kisa ne kan nema ba. Amma dai dan dai nemi dai mu wahala wanda ya zanto ni hannuna ya dai samu ya taba mutum inda nake so. Ko bai faɗi ba, a'a, ni in dai hannuna ya taba ka yadda nake so to shikenan.
Ali Muhammad, abu na kusa da na ƙarshe, me zaka bamu wani ɗan takaitaccen abu guda ɗaya wanda za mu kusa rufewa da shi a
Gobe kana ji kana kallo.
Musu bawo Kafin mu je ga rufewa.
wannan lokaci?
Zan so mu taɓo bayanin damben dogon garkuwan Cindo.
To.
A cikin minti 2.
To.
Babu Ali Kawoje. An ga kun kawo gwani. Yana ta kakaf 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 kakaf. Ana ganin shi zai gaji autan na Aisha. In bayan autan na Aisha ya dan je hutu ya dawo.
Ya tafi
An ga kuma da ya kakaf kakaf, sai aka ga jiya kawai an gan shi a sume. Wai me ya faru? Kuka aza shi ga wannan hanya ɗin ko kuma dai me ya faru?
Wai an ce ku kuka sa shi akan titin jirgin ƙasa.
Ka san ka san abin duniya wani shi ke bata wani.
Jirgin ƙasa ne.
Sannan abin Allah ya rubuta sai ya faru, sai ya faru.
Haka ne.
Ka san ana cewa kuma goni ba shi son goni sai dole. Damben da suka yi jiya, har ga Allah ban so damben ba. Ko ba gaskiya ba?
Saboda me?
Saboda na san damben shi da ɗali ba guda ne ba, sannan ɗali ko ya san ɗali mai wayon dambe ne sosai. Da hagu da dama babu wanda ɗali bai iya ba. In ka ga an ci shi to kadala Allah ce kawai, kadalar dambe ta ci shi kawai ya faɗi misali. Ko ba gaskiya ba? Ai dukan mu da Allah ai ba sa'an nan dambe shi ne ba.
Haka ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? To amma kuma lokaci ba ƙarabe da samun sa'ar dambe. Amma dukan mu ai ba sa'annin shi ne ba. Ko ba gaskiya ba? To amma jiya wannan shi ya nuna yana son damben da kanshi.
To kun hana shi kenan.
Shi ya nuna yana son damben shi da kanshi. To amma ai kun ga daga nan da aka shigo na ce tunda babu mai rabo damben nan kada a yi, ba za a yi shi.
Wai amma Wai mutane suna cewa wai wannan shigo da kai kana cewa tunda ba mu wai duk wayo kake kana so.
Duk wayo ne nake ji wallahi in kawar da damben.
A wasu kake kuma yadda dan da ba Da fari ba za a yi ba.
In kawar da damben. To amma To amma shi kuma sai mai gidan damben ɓamɓarewa ya zo.
Ya zama da fari. Ya ce ya zama da fari.
Saboda yana tunanin kaman ba mu son wannan shi suna shi dan danne mu. To ni kuma wallahi har ga Allah dan dambe da jamu da kudu da namu babu wanda nika bakin ciki, bele musamman ma namu ne. Saboda in Allah ya ɗaukake ka to ya zani to. Ko ba gaskiya ba? Allah ne ya ɗaukake, ba hakan ba hanka ba, ba ni na ba kaina ba ko? Allah ne ke ɗaukaka kowa. To ta zan yi wa ɗan dambe bakin ciki, ni da jamu da kudu ban wa kowa bakin ciki. To bai ma an ce na wuni misali.
Wato kenan
To haka sai ya nuna da cewa damben sai an zo an yi shi. Kaga ya ga shi bambaren da kanshi ya san damben ban so shi ba.
Amma yana tunanin kamar ina so in hana ma wannan ne, kamar in mai bakin ciki ban so shi suna shi gaba. To ni kuma na dama abin da yake shi ƙungiya nan wannan ya kasai saboda Ali mai wayo ne.
Wato duk shigowar da kai nan kana ta wayo, kana ta kara fari kaza kaza. Wato ashe mutane ba su fahimta ba duk
Wallahi ni wa kawai a kawar da ina son dambe a kawar da shi ne. Ai baka ji da nace ba a dambe nan ba sai an kawo lafari ba, sai wani ya ce to ayi wani dambe in babu lafari wanga a bashi kamar ya samu lafari. To ni da in ce mai ya kwance hannu ya nemi wani.
Sai ga Wato kana ganin kamar dan Ali ba sa'ansa ba ne ke.
A'a, ɗaliba sa'an shi ba ne ai, maganan gaskiya. Ɗalibai ba sa'an shi ba ne.
To yanzu gobe in ya je ya kamo dan Ali ce na son fansa, zaka bar shi ko kuma dai?
Gobe a ba zan bari ba, yanzu sai ya ce ya ƙara ranar da sai ya ƙara maimaitowa irin da.
Ya ƙara
Ok, sai ya dawo baya kenan.
Sannan shi kuma ya tsaya kalli wasannin ɗalin shi gani.
Wato sai ya dan busa hannunsa.
Yawwa, maganan gaskiya dan ba ai shi yayi abin, ai an ce in Hausa suna cewa saurin arziki ya ka kawo.
Gaggawa yake nan.
Eh, gaggawa ne yayi. Kuma gaskiya Allah ba.
Ku aka ce kuna kallo ya je kan titin jirgin ƙasa ya tsaya.
Ya
Ba ku ce ya saurayi ya kauce daga kan titin jirgin ƙasa ba. Kuma kuna ganin ga jirgin ya to yana ham, amma an ce kai kayi ƙoƙarin ka zo ka ɗauke shi daga kan wannan titin.
Ni duk dan wasan mu wanda nake tare da shi, in na ga abin misal da abokina da wani wanda baya garan, in na ga abin misal dan ga mai in ce wani kada kai, to kuma ko yayi din kuma ba zai samu nasara ba.
To Ali Muhammad.
Ko yayi din. Yanzu bari mu dawo dan mai auta nashi da ɗan yelon tula. Ranar da suka fara damben, kaga rana ai da suka yi damben ɗaya ya koro shi nan. Damben kwata kwata na fahimci damben bai da babu nasara a damben.
Ba nasara
Na ce mun to kuma daidai an yi daidai hannu wannan yana ciwo, amma da ƙyar da na samu wato na sai kwanci hannun shi. Ina ce mai kwanci hannunka, kwanci hannunka don men nan kwance. Da ƙyar da na samu mutane suka danne shi, shi ce yana iya, shi ce mene mene, shi yana iya, yana iya. Na ce baka iyawa, saboda ni na kalli dambe, na san damben ka, na san dambe ɗaya lo. Ko ba ka sai damben ku ba ɗaya yake ba. Ya nuna min kuma har ma aka raba damben nan shi na jini. Na ce to bari gobe, Allah ya kai mu gobe, ba dai dambe ta. Na ce Allah ya kai mu, Allah dai kuma dambe aka samu kuɗi. To damben na san ba ta yi na wannan namu ne, wancan kuma ba ne, amma damben ba ta yi. Ba kana billahi.
Wai ta ina kake hangowa ba ta yi?
Ta yaya za ta yi? Damben su ba ɗaya ne ba. Abin da ya sa ba ta yi wuri guda, wannan namu bai iya hagu ba. To shi kuma ɗan yalo ko ka iya hagu ya kwashe da shi. Magana sabilillahi. Ai ɗan yalo ai madammaci ne, ba yan gwargwado yana dambe da manyan dambe, kuma da dama da hagu yana kashe kowa ya samu. To ai na to don haka ai na fuskanci waɗanda yake da su, kuma na sani shi ma wannan na sani bai iya hagu ba. Yanzu in wannan ya iya hagu, wallahi nan in ma ba ai ma don ba sai ma mu haɗa da shi in ma bai kamo shi ba. Amma tun da bai iya hagu ba, yanzu in da ɗan yalon ba damina da yanzu in nan suka shekara suna nan su ban hanawa misali.
Tawatan Aisha, bara mu je abu na kusa da na ƙarshe. Kamar yadda muka gaya maka, ajo ne za ka ɗan uwanka. Kuma rana ce ta gwangwaje irin farin cikin da autan na Aisha ya sa gurmaɗa wata 8. Yanzu Musbahu, yanzu ne gurmaɗa za su zo su nuna masa Bajinta.
Bajinta.
Tunda dai ai faɗuwa ado ce ga ɗan dambe.
Wannan ka.
Ko ba haka ba ne? Irin farin cikin da gurmaɗa suka farin cikin da autan Aisha ya sa gurmaɗa wata 8. To idan yanzu aka ce Bagon Alkawoje ga biki ya zo na autan Aisha, kaga ai dole gurmaɗa su fito su nuna autan Aisha soyayya.
Insha Allah.
Ranar wannan ladi. Ya kamata a ce duk gurmaɗa da suke Najeriya, duk gurmaɗan da ke Najeriya,
Najeriya, Asiya, duk duniya kai ai akwai
da kuma gurmaɗan da suke waje, wanda zai iya zuwa wanda zai turo saƙo ya turo, wanda kuma zai iya turo saƙo ya zo da kansa.
Wanda zai iya turo saƙo yana nesa.
Idan ₦1000 ka zo ka leƙa watan Aisha, ka zama gurmaɗa. Ba irin kamar ba irin su Mansur ba.
Ba irin su Mansur.
Ba irin su Mansur ba.
₦100 ma in ka turo suna godiya wallahi. Suna godiya, kuma za mu zuwa ɗauka a ba su a wannan lokaci.
Gaskiya ne.
Yawwa, to Bago Alkawoji, ban sani ba ko Aliyu, kafin ni zan yi magana ta ƙarshe, ban sani Aliyu ko yana da wata magana tukuna.
Eh, ni magana ta ƙarshe ita ce dai, Bago Alkawoji, ranar ka san kamar yadda na gaya maka da farko akwai dambanka da Ramadan.
Babu shakka, insha Allah.
Amma dai abu ɗaya nake gani, Bagon Alkawoji, tun yanzu kamar ka katse. Allah.
Allah ya ba mu sa'a mu.
Ko dai kai ma kayi za ka yi tagumi ne na autan Aisha.
Kan ba za shi dan ni dan ni ka ta gumi. A ni kan ban wa dan da mira gumi.
Ka san yaron nan fa.
Da.
Wallahi yaron nan fa sai
Sai a ce ya san Bagon Alkawoji ko?
Allah ya kai mu jibi.
Eh?
Yanzu kan ai duk abin na faɗa na cewa wani yabon.
To yanzu dan banka da shi kafin mu rufe. Kana ganin damban ya za a yi ta ƙare ne?
To.
Za a yi ta ƙare a cikin fili ko sai an zo wajen buhu?
Ko an zo bayan buhu.
Eh.
To. Damben nan da har gani za a je dambe kan ɓataccen dambe za a yi. Saboda kowa mu na iya koran wani, duk wanda ya samu sa yana iya koran wani. To tana iya yiwuwa a ƙare ta can tsakiyar hili, tana iya yiwuwa kuma a ƙare ta bayan Saboda kowa yana iya koran wani.
Bayan buhu.
Amma kwanaki an ji ka ce wai Ramadan ba ɗan damba ba ne.
A to ai ko mu ya zagi wani. Ai ni ban zagi, ni dan dambe juya da haka dambe ni ban raina damben ga. Ai in kun kula na faɗa muku ai shi ya fara zagi na a tambayoyin da aka yi mai abin nan a Sokoto wani inda alami ya yi mai tambayoyi. Sai ce min shi ni ba dan dambe ba ne.
Ba kira ma kai kenan.
Yawwa, ni kuma shi ne nan mai tsawon mai da abin shi, na ce ni ma ba dan dambe shi ba.
To yanzu gashi nawa da wai nawa da nawa kuke ne?
A muna uku uku da biyu muke.
Waye da uku, waye da biyu?
Shi ya yi min uku, ni ya mai biyu.
Kai masa biyu. To Bagon Alkawaji Musbahu.
Na'am.
Duk da cewa lokaci na hararan mu, na san kana da ɗan wani abin da ka tsokata. Amma abin da nake so ka ƙara taɓowa. Abin da nake ƙara
A ka ƙyale mutumin nan Aliyu. Ai mun man nasiha yanzu.
Mansur ɗin nan.
Eh, a Mansur ka rabu da shi.
Karɓar kuɗin 'yan damban nan ya ce zai musu roƙon Allah.
Aliyu, Mun masa nasiha idan Allah ya sa ya ji ai so muke gyara ai ya dawo shi ma ya zama irin mutanen kirki shi ma.
Eh, ka san shi Mansur ɗin bai ale ku haɓan ɓarya ma zagi yake.
Ya ji nasiha. Ya to ko ma waye ya zaga dai mun masa nasiha inda Allah ya ce ai mutum ya kula da rayuwa yanda take. Ba wai kaka ga ko baka san wane ya ma abu kaza ka kira shi ta yanda zai ka ce wani kayi mun ba daidai ba, Allah ka gyara kaza kaza, sai a samu daidaituwa.
Ai musu ba in ka kula ba mu taɓa shigowa yanar gizo mun yi magana kan wani masoyi ba. Kamar yadda na gaya maka mu dukka masu kai wallahi ko shiga tashar mu kake sau ɗaya ka kalli wallahi mun san kai masoyin mu.
Muna sane da kai kuma Allah da.
Mun san mun san kuma duk wanda ya shiga muna kallon ga wanda ya shiga kuma mun san masoyin mu ne kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma mu ƴaƴan adam ne. Za mu iya yin kuskure, za mu iya yin daidai. Idan mun yi kuskure yi mana nasiha, wallahi tallahi za mu gyara.
Wallahi. Za mu gyara, gaskiya ne.
Amma ka biyo mu da bakan magana ko zagi, wannan ba daidai ba ne.
Ba daɗi. Gaskiya ne.
Tunda baka san wahalar da muke fara ɗauka wannan bidiyon ba, baka san garurukan da muke zuwa, baka san ranar da muke zuwa mu zauna cikin ta mu ɗauki wannan bidiyo mu saka baka kalla ba.
Gaskiya ne.
Ka bi mu da bakan magana ko zagi ko kace mana ba daidai ba ko abin da ya kama da haka. Wannan Mansur ba ɗabi'a ce ta ƴan gurma ɗin arziki, duk da cewa dai ƴan gurma ɗin ma sun ce ba san ka ba.
To shin kana cewa gurma ni to ni ban san shi ko gurma ne.
Ai a ɓoye yake ne.
No.
Amma yanzu dai ko a ɓoye yake mun man nasiha.
To dan gurma dan ƙwarai.
A'a, kana jina ba ku Alkawaji ku babba tunai ma.
Dan gurma dan ƙwarai na ɓoye.
An masa nasiha Aliyu.
Dan gurma dan ƙwarai na ɓoye.
In Allah ya sa ya ji shikenan shi ma ya yi wa kansa nasiha.
Alhaji Mansur Musbahu, ai na gaya maka akwai gurma ɗin asali. Akwai irin su Alhaji ya kashi Ankari.
Na'am.
Akwai irin su Siraji Ɗakin Gari. Akwai irin su Bello Oscar. Akwai irin su Ahmad Makera. Akwai irin su Usman Sokoto.
Dakta Gurmaɗa.
Akwai irin su Dakta daga Katsina. Akwai irin su Uba Kaka Farfesa Kawoji.
Wannan kan.
Akwai su da dama.
Ga injiniya Alhaji Nuhu.
Ga su injiniya Alhaji Nuhu. Ga irin su wannan Alhaji Usman da ke Benin Republic.
Usman,
Wanda ke shi korin shi na aiko da yan damba kuɗi.
Ga Alhaji Buba na Benin.
Alhaji Usman.
Daga kai daga hannu na Alhaji Usman.
Babu Alkawaji, a ƙarshe ina da magana guda ɗaya. Kamar yadda muka saba akwai kacici kacici tamu wacce za mu ɗan buga ta ne da kai. Dama duk a ƙarshen gidan muna yin wannan kacici kacici. Saboda haka Bagon Alkawaji, kacici kacici biyu ne muke da su wanda za ka iya ba mu amsa a wannan lokaci. Wasu suna yaban ka da cewa sun san ka da ƙoƙari akan ba da amsa. Ba mu sani ba ko za ka iya ba da wannan amsar yau ma ko ba za ka iya ba. Wancan karan an ji mu mun ce mage bayan mage, mage gaban mage, amma an ji ka kasa faɗa. To wannan ba za mu yi maka wannan ba. Bagon Alkawaji, shanu ne guda tara. Wannan shanun guda tara sai suka tafi kogi shan ruwa. Sai guda tara suka nitse, sai guda takwas suka nitse a ciki. Da takwas suka nitse sai ɗaya ya dawo hanya shi kaɗai. Da ya dawo hanya shi kaɗai sai ya gamu da guda bakwai, sai kuma guda shida suka mutu a ciki. Wasu saura guda nawa shanun nan?
Saura biyu.
Bago Alkawaji bana ya yi ƙoƙari. Bago Alkawaji ya ci wannan gasa. Saboda haka yau 'yan kallo, Bago Alkawaji ya yi faɗi ɗaya, saura guda ɗaya wanda za mu yi masa. Bago Alkawaji, aka ce za ko mu maimaita ma na mage.
Ah,
Ka kasa faɗa na mage, a ƙyale ka da na mage. Eh, to Bago Alkawaji, abu ne naka kullum kafin kai amfani da shi, amma sai mutane sun riga ka amfani da shi. Wannan wani abu ne.
Suna.
Suna. Shi ma wannan ya san amsa, dama na gaya masa saboda ya ci yau shi sa na gaya masa. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, ku ci gaba da biyo mu. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube da abokina Aliyu Muhammad, kamar yadda muka tattauna wannan program a wannan guri. Ni da na taso ni ma tun daga jihar Kano a ƙarƙashin Al'ummar mu TV mu na zo na haɗu da abokin aiki na Aliyu Muhammad muka wannan program. Aliyu Muhammad, me zaka ce a ƙarshe?
Ai a ƙarshe za mu iya cewa masoyanmu da suke faɗin duniya, Najeriya da kuma wajen Najeriya, muna tare da kuma mun san ku masoyanmu ne. Za ku dinga bin tashoshinmu a wannan lokaci, kamar ni tasha ta mai suna Damben Mazaje TV da 'yar autatta Matatar Gaskiya, sai tashar Musbahu Kano, sai Duniyar Dambe, sai kuma Damben Najeriya, wanda shi ma yana kawo muku wasannin dambe. Akwai su Dambe Sport, akwai Dambe Unlimited, duka za ku dinga kama irin wannan tashoshi a wannan lokaci. Za ku shiga Damben Najeriya ku subscribing, ku danna ƙararrawa. A duk lokacin da Damben Najeriya suka sa dambe za ku gani. Akwai Damben Mazaje, za ku shiga ku subscribing, ku danna ƙararrawa. A duk lokacin da muka sa dambe za ku samu. Akwai kuma irin su Musbahu Kano, shi ma za ku shiga ku subscribing, ku danna ƙararrawa. Sai Matatar Gaskiya da Duniyar Dambe, duka domin kallon irin wasannin da mun kawo muku a kowane lokaci. Kamar yadda muka gaya muku dai, dambe ta tattaro kayanta ta dawo Maraban Nyanya. Masu kallo da ko ina a duniya, maganar damben Maraban Nyanya suke. Masu kallo, muna tare da ku a kowane lokaci. Musbahu Kano,